Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 22. Aiko mami ta ɗora akan gadar zaren da baby ta ɗora ta, inda kuma ta miƙe da shirin tafiya saboda ta san tashin wannan bam ɗin da ta haɗa idan ya tashi ba ƙaramin ɓarna zai yi ba. Inda mami ta ɗauko mata rafa 50,000 ta ba ta hawaitar kuɗin mota. Da haka suka sallama, baby ta fito tana murmushi. Da haka ta dawo Kaduna, inda kuma ta wuce asibiti har biyar ta gana sirri da likitoci, ta dawo gida tana jiran tashin bam. Fitar baby daga gidan ya ba mami damar jawo wayarta ta kirawo Salim. Kana ina, Salim? Mami, ga na kama hanyar Kaduna yanzu, ko na dawo? Kamar ta ce ya dawo don su yi maganar ido da ido, sai kuma ta ga kar ta wahalar da shi kawai, don haka ta ce, "A'a, ka je abinka, sai ka dawo din. Amma ka san me nake so da kai?" "A'a mami, sai kin faɗa." "So nake idan ka isa Kaduna ka ɗauki Siyama ku je ku yi gwajin HIV. Ina so ka tawo min da result ɗin. Ko ka turo min ko motor park ne, don ban gamsu da tarbiyyar yarinyar ba." Ya ji ya tsarga akan shi kamar har kafarsa. "Gwaji kuma, mami?" "Eh, haka nace, ko baka ji abin da na faɗa ba na sake maimaitawa?" "Ki haƙuri momi, wallahi ina jin kunyar yarinyar da iyayenta. Idan na ce mata mu je gwaji momi, za su ga kamar ina zargin ta ne. Don Allah ki haƙuri, na yadda idan ta zo gidana za mu je mu yi gwajin, duk sakamakon da aka samu sai mu yi solving akan shi." Da gaske nake yi. Da gaske nake nan da aka ce sun shanye ka sun mallake ka kenan ko? To nan da jibi nake son ganin sakamakon. Kar ka yarda a wuce jibi wallahi, don zan dakatar da komai ne haka ne da aje gefe har sai na tabbatar da wani abu bai nemi cutar min da kai ba. Kai ɗaya na mallaka a duniya, ina kuma burin in barka don ka raka ni da addu'a. To ba zan yi sakin da zaka sa na ga sakiya ba, ina jiran ka jibi. Duk ta datse wayar ta bar shi da lugude a zuciyar shi da tarin zallami. To ne da zai dubi Siya mai faɗa mata su je su yi gwajin kanjamau. Abin da ya kawo ran shi wani na son shiga cikin lamarin shi da Siyaman ne, shigar da ba alherinsa ba alheri bace ba, sai domin watsuwa al'amarin. Haka ya isa Kaduna cikin fargaba da kuma tararrabi. A can kuma Siyama ta nemi baby don zuwa gidan ƙunshi, suka neme ta suka rasa. Dole Siyama ta ce wa ƙawayenta su Murja su yi haƙuri, anti baby ta dawo. Sai yamma sosai baby ta shigo inda Siyama ta ce, "Anti baby, ina ta neman ki, kina ina, ina kika shiga?" Baby ta dube ta ta watsa. "Kin nemi wani abu a cikin kayan ki ne baki gani ba, halan kike nema nan?" "Kai anti baby, wai da Allah a me kike kallon kayan can da abu kaɗan sai ki goranta min akan su? Dole idan kina son kayan can wallahi na bar miki su. Ki ɗauki duk abin da kike so. Saboda kin gani ina yawo tsirara ko? Allah ya baki haƙuri, neman da nake miki don mu je gidan mai ƙunshi ne, idan kina da dama mu je, don tun safe su Murja suka zo na ce su bari ki dawo. Saboda ni ƙawarki ce da lallai sai da ni ko? To ban da damar zuwa, ku je kawai. Ba na faɗa miki kar ku kuma sako na harkar ki ba? Ai sai dai ki haƙuri anti baby, amma sai na sako ki a harkata. Sai dai ko ki wulaƙanta ni kamar yadda kika ce din, don ni fa a matsayin uwa nake kallon ki. Sha ruwan sanyi ki huta anti baby, tunda kuwa ba kya buƙata ni bar na je." Baby ta bi ta da kallon ƙaryar ta kusa ƙarewa, bare a hura mana hanci. Da dare Salim ya iso, Siyama ta fito tana mishi sanda hanya da kuma tambayar yaya baro mami da daɗi. Kunya ta hana shi faɗar umarnin da mami ta ba da na yin gwajin. Siyama ta dube shi. "Sai ga kayan an kawo wai har da mota, ni kuwa nace gaskiya ba kayan gidan nan ba ne ba. Da kuma nemi layin ka ban samu ba, shi ne nace to ko lafiya?" Ya murmushi, "Kar ki damu amarya. Amarya ta ki share kawai, kayan sun zo a daidai ba saɓani. Ina fata komai dai yayi." Komai yayi, duk da ni ban duba ba, amma gogo ta duba ta kuma yaba. Sai dai abin da ya ɗaure min kai shine wai wane Salim ɗin ne ya turo da kayan nan ne? Ni na san Salim ɗina almajiri ne, duk da dai rahamar Allah tana da yawa kuma dare ɗaya Allah ka yin bature, amma ya aka yi ake shirin kwana ragaya Salim? Bar wannan batun gefe Siyama, nan da lokaci kaɗan zaki samu amsar tambayar ki a hannuna. Yanzu kuɗi na ka miki na hidima da kuma kuɗin ƴan mata, ina san Murja ne? Kar ka damu kanka da yawa Salim, kai abin da kake jin zaka iya kawai. Maganar kuɗin su Murja kuwa ko baka ba da ba babu damuwa. A Siyama, babu takura, gashi ki ba su, ke ma amarya ga naki. Ya miƙo mata kuɗi masu ba da tsoro ga ido waɗanda ta ce ba za ta karɓa ba, amma ya dage sai ta karɓa. Da haka suka sallama ta shiga gida inda take nuna gogo kuɗin. Masha Allah, Ubangiji ya nuna, Ubangiji ya sa mu shaidun tsaye ne. Kawai baby suka gani. Masha Allah, Allah ya sa mu shaidun tsaye ne. Kawai baby ta gani, ku kuma ku tsara abin da za ku tsara ko. Tana faɗa ɗakin baby tana nuna mata kuɗin da neman shawara ta akan yadda za su tsara abubuwa. Wani kawai ki ce da kike sako ne cikin lamarin ki ne, ki je ki nemi su Murja mana a sha'anin ku. Dala ki taimake ni ki daina sako ki, sai daina sako ni a harkar ku. Ta faɗa cikin takaici da baƙin cikin kuɗin da Siyaman ta karɓo wurin Salim. Ba fa zan daina sako ki a harkata ba anti baby, sai dai idan na sako ki ki shiga, in na sako ki sai ki shiga. Yanzu bari in je nemi su Murja, amma ba za ki ɗauki wani abin a cikin kuɗin ba. Ai ko da kike kallo na a matsayin matsiyaciya ban mutu ba saboda ƙarfin babu ba. Ki je, bana buƙata. Kaska uwar naci. Siyama ta yi murmushi ta fice ba tare ta tanka mata ba. Washe gari momi ta kira wayar Salim.
Yaya kun je an yi gwajin? Ƙarya ba halinsa bace ba, amma ranar ya yi ta, inda ya ce mata an yi amma sai gobe za su je karɓowa. To da an karɓo ka kamun, in kuma ba za ka zo ba sai ka turo min ta mota ko? Ya amsa da to suka sallama. Ya zama dole ya tunkari Siyama da batun nan. Tun ƙarya bata ƙare masa, don haka washe da safe ya iso ƙofar gida, Baba Shitu ya turo ya san mishi sallama da Siyama ɗin. Siyama ta fito don bata zaton zuwan Salim a wannan lokacin ba, don baya zuwa da safe. Sai murmushi tana ƙarasowa. Ango, tun da farar safiya, Allah ya sa dai lafiya to. Shi ma ya murmushi yana ƙare mata kallo, ganin yadda kunshin da aka zana a farar fatar ta sai sheƙi yake tamkar ana mata walwalin mai. Wai fa mafarkin ganin ki ne shi yasa na yi muku sammako irin haka. Ta yi dariya. To kalli yadda kyawu sai ka bambance Siyama zahiri da ta mafarki ko? Suka yalle dariya. Ya dube ta, wata magana ta kawo ni Siyama, amma don Allah ki fahimce ni ki kuma fahimci magana. Ni na san ki Siyama, na san ko wace ce ki, na kuma yarda da ke. Asali ma wannan maganar wallahi umarni aka bani, don Allah ki haƙuri. Ki kuma fahimce ni, ba daga gare ni ba ne ba. Kar ka damu Salim, wallahi babu komai, ka faɗa kanka tsaye zuwa yanzu fa umarni ya kamata ka bani ba shawara ba. Ni da kai mun yarda da juna, don haka inda aka baka umarni ai don an isa ne. Inda ko aka isa da kai ai har da ni an isa da ni ma ko? Ya shiru na tunanin ta ina zai sako mata wannan magana mai almara. Zato har da bakar fata. Ta katse shi. Kai nake saurare Salim. Asibiti nake so mu je don a auna mu Siyama don yin gwajin lafiyar mu, don ki fahimce ni ki kuma yi haƙuri. Wani tsawo da ta ji har da wata kirma da ke neman ƙwace mata saboda jin batun shi, amma sai ta binne mamakin ta, ta yi murmushi. Kai, a gaishe ka Salim, wai da wannan magana ce kake ta bani haƙuri? Musulunci ya yarda hakan Salim, kuma wannan gwaji shine gaskiyar magana. Wallahi ni ban ga aibin ga yin haka din ba. Musulunci ya yarda ko matar da zaka aura ka duba ta ciki da bai, ko tana da wata nakasa har sai ka aure ta ka gani. Har sai ka aure ta kuma ka gani, bare gwaji kawai. Ni wallahi na zaton ma ko wani abin ne mai girma ke shirin faruwa, ashe dan ƙaramin dalili ne kake ta ba da haƙuri. Mu je kawai inda ya ka shirya. A shiga ciki ki sanar da gogo don kar ta neme ki ta rasa daga fitowa wurina ko? Ta amsa inda ta shiga cikin da ta yi karo da baby a sorowar take. A take Siyama ta gano laɓa take musu. Ta kalle ta kawai ta murmushi, ta samu gogo a kicin take faɗa mata za su wani wuri ita da Salim, don ba ta so ta faɗa gogo abin da za su je, don ta san gogo da faman kan ba ma abu. Gogo ta katse ta. Ki bani san iya shege, kin ji ko? Saura kwana nawa ɗaura muku aure zai wani kwashe ki ku tafi wani wuri don dai ni ce himan mahaukata. Da haka fa ake yaudarar 'yan mata. Yana ganin shi zai aure ki yanzu, idan ya je wani abu ya faru kuma sai a ce Allah ne ya kawo. To ban yarda babu inda zaki bi shi. In yana haƙuri har kwana 9 ɗin to in ko baya yi to ya aiko a kwashe mishi akwatin lefen shi, babu lalle babu dole, ba watan maza ba ne ba shi. Baby da ke ɗaki ta ƙyalƙyale da dariya har tana tafawa. Ka ji gogo da wata magana. Yawan an ya aiko an kwashe mishi akwatin lefen shi, ku yi yaya da mutanen da kuke kalawa sharrin sata. Gogo ta fito daga tana ɗage labulen ɗakin ta ce, ke ki fita ido na in rufe baby, kin ji ko? Ba sai kin buɗe baki kin faɗa ba, na san abin da ke ranki game da yar uwarki, saboda kawai Allah ya mata ɗaukaka. To ki sa ido ki ga irin inda zancen zai koma. Ta dubi Siyama, ki je ki faɗa Salim ban yadda ki bi shi ko ina ba. Ki haƙuri gwaggo, ya zo min da wata magana ne, wai yana so mu yi gwajin ƙanjamau. Idan kika ce ba zan je ba zai zaton shi ya tabbata kenan a kaina ina da shi. Ki haƙuri mu je, ba gwaji ba ne ba kawai. Ba gwaji ba ne ba kawai, na miki alƙawarin daga asibiti ba zan matsa ko ina ba. A yadda kika sani gogo ban sauya ba. Gogo ta kame baki da cikin mamaki. Yanzu Salim zargin ki yake yi kenan? Ba na zargin hakan gogo, dan yana faɗa min shi ma umarni aka bashi, kuma ko zargi yake gogo in aka yi gwajin aka tabbatar ba shi kenan ba. Gogo ta gyaɗa kanta. Haka ne, ku ji Allah ya kiyaye, don Allah da an gama ki dawo gida kin ji ko? Sai ta amsa da to inda ta samu Salim ɗin tsaye a waje yana jiran ta. In ce gogon ta fahimce ni dai ko kamar yadda kika fahimce ni? Ta fahimta Salim, ai lamarin fa mai sauƙi ne, sai dai in an saka rashin fahimta kawai. Suka iso asibiti inda aka yi gwajin wanda ba mai ɗaukar lokaci ba ne ba, amma mamaki ta ɓangaren Salim babu wata matsala, amma ta wurin Siyama an samu matsala. Abin da ya ba su mamaki har Salim na ƙaryatawa, inda suka sake zuwa wata asibitin nan ma wannan sakamakon na cutar ƙanjamau raɗam ga Siyama. Nan ma suka sauya asibiti, shi ma dai san makal. Asibiti biyar suka yi, sakamakon kuma iri ɗaya ne, bisa dole suka dawo gida inda suke tsaye a ƙofar gida. Wallahi raina da zuciyata bata gamsu da wannan gwajin ba. Don haka don Allah don Annabi bar wannan batun tsakaninmu. Zan gyaro komai, ko kar ki faɗa komai kin ji ko? In ma ta tambaya ki ce mata komai lafiya. Ko da kina tare da abin da ya fi ƙanjamau ne, ina son ki a haka. Ban kuma shirya rabuwa da ke ba. Ya zama dole mu rabu Salim. In dai son gaskiya nake maka, ba zan taɓa bari wani abu ya cutar da kai ba. Ni na sani ko zama bai taɓa haɗa ni da mai cutar ƙanjamau ba, in dai ba iska ake shakar ta ba.
Ki min wani alfarma, ko gogo ta tambaye ki, ce mata komai lafiya, ni na san yadda zan gyaro ta, kin ji ko? Da haka suka sallama inda baby ke ta dakon dawowar su da jiran ta ji labari baki. Gogo ta tare Siyama, ya an yi gwajin ya gani ko? An yi gogo, kuma komai lafiya lau. Domin yi ta barka, Ubangiji ya sa mu ka sa mu ba bakin ciki baya sai abu wani sarkin kuma ba na Zazzau ba. Baby bata so jin hakan ba, amma ta ƙara saurarawa. Washe gari Salim ya gama sai ta komi, ya haɗa takardun ya nufi Abuja, inda Momi ta buƙaci ya ba ta takardun. Sakamakon ya zaro su ya danƙa mata ta karɓa ta so mu duba har ta ƙara duba kafin ta dube shi tana mishi miƙo mishi takardun. Kar ka ce zaka yaudare ni Salim, ka yi zaton ko ba zan gane ba ne ba? Kai da kanka san shekarunka ba su kai yanawa ba ko? Don haka ban yarda da wannan gwajin ba. Don haka da shi ka je zan neme ka. Nan da gobe dan na rantse maka sai na tarwatsa wannan auren naka Salim, don ban yarda ba, ba kuma zan yarda ba. Salim ya miƙe jikin shi na kirma don ya san za ta iya. A take ji zazzaɓi na neman rufe shi. Inda kuma Momi ta ja wayar ta ta doka Daɗi Mubashir waya. Dadi, ka zo gida, babu lafiya wallahi. Alhaji Mubashir ya shigo gidan a ruɗe don ba ƙaramin tada mishi hankali Momi ta ba. Ya dube ta, Khadija, lafiya, me ke faruwa? Ta miƙo mishi takardun ya so mu duba har ya ƙare, inda ya gane takardun gwaji ne kuma duk babu matsala. Ya dube ta, na gani, na menene? Wani Salim zai wayo na gwaji? Na ce na gwaji ne, na ce shi da yarinyar su su kawo min sakamakon, shine ya kawo min wannan da son ya yi kau da bare da hankali na. Ya aje mata takardun, to yanzu me yake son ce min? Da har kika taso daga aiki na kina tada min hankali wai babu lafiya. Gwaji kika sa shi kuma ya yi miki. To sai me kuma, me yake so? Bai yarda da wannan gwajin ba ne ba. Ya ɗaga mata hannu. Dala saurara Khadija, wai me yasa kike son yi wa yaron nan shiga sauri ne? Ya yake so? Da tsiya sai kin gayyato wa yarinyar nan mugun abu ko? To me yake nufi? Wallahi Bashar, akan wannan magana sai dai ko ka tsinke igiyar aure na, dan ba zan yarda Salim ya kwaso min kwai tara tsinana ba. Wallahi da sake an gaya min yarinyar nan yawan banza take, har ciki an cire mata kuma tana ɗauke da cutar kanjamau. To tunda kin shirya kashe aurenki akan na Salim, to zan sauke miki, ni kuma zan tsayu har sai na ga an daura auren Salim, sai ki sa niyya. Ya fice bata cikin tafasar zuciya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.